Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Ali Idris Ali, House Leader na Tarauni Local Government. Ni an haife ni ranar 19 ga watan Afrilu 1980, kuma na yi karatun primary a Nur Special Primary School, Rogo. Sannan na yi karatun secondary school a College of Art and Islamic Studies, Hausawa. Sannan na yi karatu na diploma a nan gurin. Ko shakka babu an sha gwagwarmaya ta inna na domin ni na fara siyasa ne tun daga matakin chapter. An bani shugaban chapter a mazaɓar ƙauyen Alu, Tarauni Local Government. Daga nan na zo na tsinci kaina a assistant organizing secretary na mazaɓa. Daga nan na zo ne shugaban kwankwasiya na mazaɓa. Daga nan na zo ne chairman na CRC na mazaɓa. Daga nan da ya zuwa illa masha Allah yau ga mu a takarar kansila. Daga takarar kansila kuma gashi Allah ya sa na zama kansila, kuma ni ne speaker na Tarauni Local Government. To a gaskiya ni kansil ɗina kansil ce mai albarka. Ko shakka babu ina yaba wannan kansiloli da muke aiki tare da su, tun daga kaina zuwa deputy na, zuwa majority leader, zuwa chief whip, har zuwa ƙasa duka. Mu goman nan muna aiki kafaɗa da kafaɗa da shugaban ƙaramar hukumar Tarauni zaɓaɓɓe Honorable Muhammad Ibrahim Ahmad Muhammad Ibrahim Sekure. Ko shakka babu muna aiki kafaɗa da kafaɗa da kansilolina, muna baya cikakken goyon baya da duk gudunmawar da ya kamata mu bashi domin ci da ƙaramar hukumar Tarauni gaba. A aikin kansila ko aikin kansil shine mu doka muke yi. Doka muke yi, mu tsara doka abin da zai kawo al'umma ci gaba da dukkan nasarorin da ya dace a kawo ƙaramar hukumar Tarauni, a kansa muke kuma akan wannan muke tsayawa. Da abin da zai cutar da ƙaramar hukumar Tarauni za mu iya yi mu ga ba mu yadda ba, kuma in Allah ya so ya yarda wannan abin ba zai yiwu ba da ƙarfin ikon Allah da ƙarfin wannan kansil ta mai albarka. Saboda haka kansil ɗinmu muna zaune lafiya da kowa, kuma alhamdulillahi muna yin aikin da duk ya kamata a wannan kansil domin ci da wannan ƙaramar hukumar Tarauni gaba. Domin shugaban ƙaramar hukuma mutum ne mai kishi, shugaban ƙaramar hukuma mutum ne mai son ci gaba. Sai kuma Allah ya zo haɗa da kansiloli su ma masu kishi, mu 10 na mazaɓu 10 nan, kowa fafutukarsa shine ya zai zo lalle ilalla ya ga mazaɓarsa ta samu ci gaba. Saboda haka muna yin iyayenmu mu ga mun zo mun gudu tare mun tsira tare. Saboda haka kansil ɗin muna zaune lafiya gaskiya da kowa da kowa, kuma muna aikin da ya kamata domin ci da ƙaramar hukumar Tarauni. To ko shakka babu ni mazaɓata ta ƙauyen Alu, alhamdulillahi, duk da dai ana ce mana ƙauyen Alu, ƙauyen Alu, to gaskiya muna da wayewa irin ta siyasa. Domin su dukkaninsu mazaɓun nan guda 10 za ka ga cewa kowa yana da ƙoƙarinsa ya ga ya zai yi aiki. Al'umma a yau halin da suke so wasu shine ka ɗau kuɗi ka ba su. To amma ni mazaɓata gaskiya suna da wayewa na a fito a yi musu aiki, domin kusan za ka ga sauran mazaɓun sun mana nisa. To wannan dalilin yasa kowa ya haƙura a mazaɓata, kowa yanzu kishinsa kawai ya za a yi ƙauyen Alu ta kafaɗa da kafaɗa da dukkanin wata mazaɓa da take ƙaramar hukumar Tarauni. Wannan dalilin yasa ni al'ummata gaskiya ba sa damuna da wannan zance cewa na ba su kuɗi ko ne kaza ko ne kaza. Aiki da doka suka tura ni kuma a kansa muke, kuma muna masu ayyuka bakin gwargwado. Domin wannan mazaɓa tamu mai girma gwamnati ya sahale mana mun zo muna ayyuka ga su nan iri-iri ta ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukumar Tarauni. Daga zuwansa insha Allahu mun je mun yi aikin ruwa, shi muka fara a mazaɓunmu. Bayan wannan aikin ruwa da muka yi, yanzu ka je asibitinmu na Shargalle ka gani, in ka san yadda muka zo muka same shi, Idan yanzu kuma ka je ka kalle shi, za ka ce lalle ilalla wannan asibitin ba shi ba ne. Bisa sahalewar mai girma shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, an ɓare asibitin gabaki ɗayansa, sai da aka ɓare shi, aka cire kwanansa duka, aka cire raftarsa, aka ɗaga shi, aka yi masa duk abin da ya kamata. Yanzu idan ka je ka ga asibitin nan, 24 hours ana aiki. Alhamdulillah, al'umma sun samu ci gaba sosai ta ɓangaren lafiya da ruwan sha da ilimi. Ko shakka babu, zan yi amfani da wannan dama zan ƙara kira ga shugaban ƙaramar hukumar Tarauni. Akwai bola da take damun mu a kwana shida, kuma tun wannan bola ya ba da umarni cewa a je a nemo fili a madadinta domin a gina ta ta zama makaranta don al'ummar ƙauyen Alo su ci gaba da amfana harkar ilimi. Da ni kuma an je an auno makaranta ta ƙauyen Muhammadu, wanda shi ma muna jiran approval na mai girma gwamna. Idan ya ba mu, za a zo ita ma za a sabunta ta, za a yi mata duk abin da ya kamata don ta dawo ta zamani. Mu ma kuma a matsayinmu na kansiloli, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa hangen nesa da tunani. Ya zo ya sahale mana duk wani kansila da yake jihar Kano. Mai girma gwamna shi ya fara yin wannan tsarin duk faɗin Afirka, duk faɗin Najeriya, duk faɗin girman arewacin Najeriya. In ka ɗauki North West gaba ɗaya, mai girma gwamna shi ne ya fara yin wannan tsarin na Ward Project. Ya zo ya sahale mana kansilolinsa mu 484 na jihar Kano. Mai girma gwamna ya zo ya sahale mana, ya ce kowanne kansila ya je ya zaƙulo masa makaranta ko ruwa ko banɗaki, a zo a yi masa aiki, a gyara su, a mai da su na zamani. Kuma cikin ikon Ubangiji, idan ka je ka duba social media da mazaɓinmu 484, za ka ga wannan ayyuka wasu sun gama, wasu saura kaɗan su gama, amma 99% an gama wannan ayyukan. Kuma cikin ƙasa da wata ɗaya da aka ba mu approval, mun je mun gama wannan ayyuka cikin ikon Ubangiji. Mazaɓu 484, duk inda ka je za ka ga kansila yana wannan aikin bisa sahalewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Yana da kishin ilimi gaskiya mai girma gwamna. Shi yasa za ka ga ko a harka ta budget ilimi, in ka ga abin da aka ware masa, ka tabbatar cewa mai girma gwamna da gaske yake yi. Saboda haka baya wasa akan harkar ilimi. Ba mu wasa mu ma domin mazaɓinmu su ci gaba, ba mu da abin alfaharin da ya wuce mazaɓinmu. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan girmamawa da mai girma gwamna ya mana, ya karrama mu, ya mutunta mu domin wannan aiki da ya ba mu. Muna fata mu ci gaba da yin sa domin muna ganin mutunci yana zuwa mana 100%. Al'ummar mazaɓinmu kuma suna godiya, suna jin daɗi, suna murna, suna son barka. Mai girma gwamna, muna godiya. Ko shakka babu, bambancin mu yana da yawa da gwamnatin da muka gada a baya. Gwamnatin da muka gada, kowa ya sani a jihar nan muke, mun san duk abin da yake faruwa. Malamai sun san irin halin da suka shiga akan maganar ma albashinsu. Kuma sai malami ka ba shi albashi, zai je zai samu, zai ci, zai sha, sannan ya samu idea ma da zai zo ya koyar da ilimi. To albashinsa bai zo hannunsa ma, balantana ya samu nutsuwa da zai zo ya koyar da 'ya'yanmu. Mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, tsarinsa ba irin wannan ba ne. Shi mai girma gwamna matattu ma yanzu biyan su haƙƙinsu yake yi. 'Yan fansho da duk suke ritaya, mai girma gwamna yana ƙoƙari ya biya su haƙƙinsu. Muna gani ga su nan an biya su, an sake biyan su, duk sun farfaɗo, jininsu ya dawo, ɓargon jikinsu ya dawo. Saboda haka muna da bambanci da gwamnatin baya sosai. Ba ma mu da haɗi kowanne iri tsakaninmu da gwamnatin da muka gada ta kowane ɓangare. Mun fi su ƙwarewa, mun fi su iyawa cikin ikon Ubangiji. Allah ya lamunce mana domin mu ba mu da haushin kowa. Mu kishin jihar Kano muka zo da shi kuma a kansa muke. Mai girma gwamna dukkanin abin da ka sani a ransa shine jihar Kano. Idan ka duba halin da Kano take ciki a yau, da safe da rana da daddare, rana ta zama safiya, safiya ta zama dare, ba a bambancewa. Duk inda ka bi a jihar Kano za ga hasken rana ko ina da ka san da rana haka take. Mai girma gwamna ya yi iyayensa, ya zo ya tsaftace garin nan. Idan ka bi tituna za ka ga ga yanda ake bayan an gama sa street light, ana ƙayata shi da bishiyu na zamani masu kyau wanda za a mai da Kano ƙalƙal. Kuma in sha Allah wannan abin muna sa rai zai sauka har mazaɓunmu, za a zo za a ci gaba da wannan ayyuka. Musamman ni a mazaɓata, mai Mai girma gwamna sanda ya shiga ba mu da titi. Mai girma gwamna ya ce da mu, in dai kuka zaɓe ni, na yi alkawari titi da zan fara yi na farko a jihar Kano shine wannan titin. Wallahi saboda karamci ne mai girma gwamna, ana zaɓarsa kuwa yana zama a ofis ya turo aka auna wannan titin. Yanzu wannan titi na pipeline daga 'Yan Awaki, Unguwa Uku 'Yan Awaki zuwa nan depot ya zama tarihi. Kwalta ce in kana tuƙi sai kai bacci. Mai girma gwamna ya sa hali mana an yi wannan aiki, ya zama tarihi, ya cika alkawarin da ya mana. Saboda haka mu a gwamnatin baya bayan da bai ba akan wannan titin ba a yi ba, kuma an ƙi a yi mana. Haka muka ta zama cikin kunci tsawon shekara 8. Amma cikin ikon Allah yau gashi mai girma gwamna ya zo ya yi wannan aiki. Idan ka je 44 local government, dukkanin wa'annan 55 kilometers, mai girma gwamna ka je ka gani yanzu aiki ya tafi tuƙuru. Aiki ake ka'in da na'in wasu local government ɗin tuni an gama. Kai ka ce ƙwaryar birni ce idan ka je wata local government ɗin da daddare in ka gansu. Saboda haka ta kowane ɓangare, ruwan sha, ilimi, hanya, asibiti, ka je ka gani mai girma gwamna yana zuwa Hasiya Bayero, kowa yana gani a garin nan abin da aka yi. Ba mu da haɗi da gwamnatin baya gaskiya ta kowane ɓangare. Insha Allahu kuma mai girma gwamna zai ci gaba da wannan ayyukan alkhairi domin ci gaban jihar Kano ne a ransa, al'ummar jihar Kano kuma su ne a ransa. Magana ta ƙasa da kai, muna kira ga al'ummar Najeriya su yi haƙuri su kwantar da hankalinsu. Insha Allahu kowanne matashi zai samu abin yi. Matuƙar an tsaya an yi karatun ta nutsu, an yi abin da ya kamata, an zo an zaɓi jagoranmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na duniya, mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. In dai aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya, insha Allahu ko shakka babu ba ma alfahari. Duk wani matashi da yake faɗin Najeriya zai yi murna, zai yi farin ciki, zai yi alfahari. Kamar yadda a yau dukkanin wani matashi da yake jihar Kano yake cikin murna da farin ciki yadda mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsaya tsayin daka ganin ya kawar da dukkanin wani matashi ya samu aikin yi, ya ba shi sana'a, ya ba shi kulawa ta musamman. Saboda haka wannan magana da kai, ko shakka babu in Allah ya so ya yarda, in dai an zaɓi mai girma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya, in Allah ya so ya yarda duk wani matashi da yake Najeriya zai samu abin yi, zai samu sana'a. Kamar yadda yau a jihar Kano mai girma gwamna yake tare-tare da dukkanin wani matashi, yake iyayensa wajen ci gaban jihar Kano insha Allah. Muna kira ga dukkanin wani matashi da yake Najeriya, musamman na jihar Kano, mu zama mutane na ƙwarai, mu zama mutane na gari, domin ita propaganda babu abin da take haifarwa sai fitina, sai tashin hankali. Duk sanda za ka yaɗa zance, ka tabbatar ka yaɗa gaskiya, ka yaɗa kuma abin da ya kamata. Domin shi matashi shine ƙashin bayan kowace irin al'umma. Idan matashi ya gurɓace, to al'umma ta gurɓace. Idan matashi ya gyaru, al'umma ta gyaru. Domin daga matashi ake zama dattijo har mutum kuma ya kai mataki na lokaci ya yi zai kuma ga mahaliccinsa. To saboda haka muna kira dukkanin wani matashi ya zama na gari, ya zama na ƙwarai wajen yaɗa dukkanin wani zance da ya sani zai yaɗa a social media ko a zance baki da baki ko ma dai wani irin abu. Ka yi gaskiya, ka zama mai yin gaskiya, insha Allah za ka samu wani nasara a tarihi da kuma na rayuwarka gabaki ɗaya. To gaskiya da farko dai zan yaba wannan gidan talabishin na Tauraruwa. Kuna yin abin da ya kamata domin Bahaushe Allah ya sani a duk duniya ana alfahari da al'adunsa. Domin mutum ne wanda baya wasa da al'ada kuma a ko da yaushe yana alfahari da ita. Muna gode muku ƙwarai da gaske wajen yaɗa al'adu da kuke yi namu na gargajiya wanda muka gada iyaye da kakanni, domin ana bawa 'yan baya tarihi. Lalle ilalla idan ana yaɗa irin wannan al'adu muna jin daɗi kuma muna kira da gare ku ku ci gaba da wannan abu.
Sannan bayan nan, kamar yadda kuke zaƙulo dukkanin wasu mutane manya haziƙai wanda suke ba da gudunmawa a cikin al'umma, nan ma muna yaba muku ƙwarai da gaske. Kuna yin abin da ya kamata. Duk wani ɓangare da kuka sani, ba ɓangaren da ba kwa taɓa, musamman ɓangaren mu na 'yan siyasa. Muna alfahari da ku, kuna yin iyaye, kuna zaƙulo wanda duk ya kamata ku zaƙulo domin a zo a yi abin da ya kamata domin ci gaban al'umma. Wannan gidan talabijin muna alfahari da shi ƙwarai da gaske, kuma muna muku godiya ta musamman. Allah ya saka muku da alkhairi. To saƙona na ƙarshe shine, muna kira daga al'ummar jihar Kano su fito su ba mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano cikakken goyon bayan da suke bashi, to su ci gaba da bashi. Domin mai girma gwamna akwai ayyuka a gabansa kuma yana ta aiwatar da su, kuma muna jin daɗi, muna alfahari da su. To saƙona na ƙarshe shine al'ummar jihar Kano a ci gaba da ba mai girma gwamna goyon baya 100%. Idan ka dawo local government ɗita, mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Tarauni, shi ma muna kira da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni a ci gaba da ba shi cikakken haɗin kai domin ya ci gaba da wannan ayyuka da yake ta yi ga suna a mazaɓu guda 10 da yake ta yi. Sannan idan ka zo ƙasa a mazaɓunmu na kansiloli, muna ƙara kira da dukkanin al'ummar da suke mazaɓunmu guda 10 a ba kowane kansila cikakken haɗin kai domin ayyukan da muka ɗauko mai girma gwamna ya ɗora mana nauyi muke yi, mu ci gaba da gudanar da wannan ayyuka na alkhairi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka al'ummar jihar Kano, Allah ya saka al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, Allah ya saka al'ummar mazaɓunmu da alkhairi da suke ba mu haɗin kai cikakke wajen wannan ayyuka da muke yi da mai girma gwamna ya sahale mana, da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Tarauni ya sahale mana. Alhamdulillah.